Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran mako. Shirin labaran mako shiri ne da yake zuwa muku daga nan tashar Arewa Royal Star TV, wanda Khadija Muhammad Umar take jagorantar sa. Sunana Haris Muhammad Abubakar, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. A tare da ni akwai abokanan aiki na.
Hajara Suleiman.
Da kuma
Hajara Nasir Adam.
Hajara Suleiman, yau da me kika zo mana?
Malam Haris. So a yau dai na shigo mana da lamari na dokar sanya takunkumi wanda ake kira da face mask a turanci.
Wannan doka ta yi daidai, kuma wannan doka ta yi daidai da gwamnati ta sanya.
Wanda gwamnatin jihar Kano ta sa. So gaskiya dokar wasu sun karɓe ta, wasu kuma sun yi mata wani irin fahimta.
To me zai sa in saka? Sai da gwamnati ta saka dokar tukunna dai ni ma na ga dai abin ya ci tura dai, babu yanda zan yi, in ban sa ba za a iya samun matsala, tukunna na fara sakawa.
Amma alhamdulillahi akasarin mutane za ga sun sa, sun bi doka. So abin da nake so in ja hankalin mutane a kai shine wannan doka abu ne mai kyau.
Gaskiya dai abu ne.
Kamar yadda na ji ra'ayoyin wasu daga cikin mutane suna cewa gwanda ma a sa shi takunkumin da a tsare mutane a gida.
Eh to ai tunda da maimakon a ce an yi kafet an hana kowa da kowa fita, to amma da aka wannan abin rufe bakin nan kowa ya sanya, ai yayi daidai.
Kuma wannan hangen nesa ne mai kyau.
Gaskiya dai haka.
Kuma sannan ko da ba ma wannan cuta, kaga akwai ƙura da waye da waye, irin yana da amfani.
Zai kare.
Yauwa.
Shi kansa garkuwa ne na face mask.
Zai kare lafiya.
Ko babu wannan cutar ta corona, wannan abun aka yi shi an yi daidai. Akwai ƙura, ga babura. Wannan kaga da ta faɗi, gwamnati ta faɗi haka, to ta mana gyara mai inganci.
So alhamdulillah dai mutane sun fahimci abin da ya dama.
Amfanin sa kin ga yana kare iska wacce take da disease. Kin ga wani iska mai matsala za ka iya samun saukin ta in ka sa wannan mask din.
Amma ina ƙara jan hankalin waɗansu da ba su gaskiya fahimci abin ba, za ga suna tafiya haka dai babu shi a fuskar su.
Ba sa sa face mask. Wannan haka yake.
To gaskiya irin wannan kaga su suna kawo tsaiko ko kuma cikas ga doka. To ina jan hankali ga duk waɗanda ba sa sawa, da Allah su dinga sawa, saboda kaga ko masu mashin ma in kai zaka ga masu adaidaita sahun nan ba sa ɗauka saboda sun fi doka. Alhamdulillah, za ga ba za su ɗauke ka ba sai da face
Ba sa ɗaukar fasinja sai kana da face mask.
Gaskiya irin wannan ya kamata a dinga haɗe kai ana bin doka yadda ya kamata.
Abu doka a zauna lafiya.
Kaga abu doka a zauna lafiya.
Hukumomi suna
Ku yan adaidaita sahu, kar ka yadda ka ɗauki fasinja in ba shi da takunkumi, sai a kama ka ci tararka, shi ma a ci tararsa.
Ta magana kan sawa.
Kuma sannan wannan babban hoɓɓasa ne da gwamnati ta yi don kare lafiyarmu da kuma ba mu dama mu yi yawo a cikin gari. Yawwa, ba kin ga ai yafi da a zo a ce an sa wannan lockdown kana cikin gida ba ko ina, gwanda ka sa wannan dai face mask.
Gwara ka sa face
Kowa ya tafi.
To kowa ya je uzurinsa.
Ya fita. Ko ba kuma akwai ƙura ko kuma makamancin haka.
So wannan shine maudu'in da na kawo a yau.
To gaskiya na Hajara, muna godiya da wannan tsokaci naki da kika kawo mana. Allah ya saka da alkhairi. To takwara Hajara, yau shirin namu yau da me kika zo mana ke kuma?
Eh to, ni abin da nake tafa da shi ya sha bamban da nata gaskiya. Saboda ka san abubuwan ne iri-iri
To fa.
Gaskiya ne daban-daban.
daban-daban. To ni abin da nake tafa da shi shine na zancen 'yan karota da suka samu nasarar kama wasu magunguna.
Hukumar kula da haƙƙin mai saye da mai sayarwa ta jihar Kano ta ƙwace magunguna na jabu da ma waɗanda wa'adin amfani da su ya ƙare. Wannan sanarwar dai ta fito ne daga bakin kakakin hukumar Karota, wato Nabilusi Abubakar Ƙofar Na'isa.
To,
Wanda akalla kuɗinsu zai kai naira miliyan
'yan karota na fa suna ƙoƙari.
A'a, gaskiya suna aiki sosai.
Masha Allah, wallahi suna yi sosai.
Kayan dai waɗanda kuɗinsu ya haura naira miliyan 200. Hukumar a ƙarƙashin jagorancin Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, wanda ke matsayin manajan daraktan Karota, ya yi nasarar kamen ne bayan wani sumame da aka kai a wani gini.
To kaga magungunan da suka kama duk yawanci sun yi expire.
To fa.
Ka gane, kuma duk maganin da aka ce ya expire, dole idan aka sha dole zai haifar da, maimakon ya yi maganin cuta,
Right. Wannan
Dole cutarwa
sai ko kuma ya haifar da wata.
zai cutar.
To shine suka samu nasarar dai kamawa a satin da ya gabata.
Gaskiya ne.
To a jiya ma Laraba sun ƙara nasarar samun kama wasu magunguna. To kin gani a karo na biyu kenan.
A karo na biyu kenan.
Gaskiya da 'yan karota nan sun cancanci saboda ayyukan da suke suna ayyuka
Wallahi suna ƙoƙari sosai.
Gaskiya dai, saboda kaga irin wannan zai cutar da al'umma
Zai cutar.
Dole zai cutar.
sosai.
Kuma kin ga wasu magungunan ma irin Kwalayensu idan suka lalace sai su canja musu kwalaye.
Eh, sai a expire date da ake cewa ko?
A canza musu, Ana cire wannan abun a canza mai
Sai su kai su kasuwa. To kaga
To kin ga wannan
Suna sha suna buguwa.
Dole sai muna kula gaskiya, saboda maimakon sai mu dinga kula da inda za mu je mu dinga sayan magunguna.
Makamantan haka.
Na'am, haka yake.
Maimakon a siya cuta ta kwanta, sai dai kaga cuta Yau sai kiga ana ta cuta, ana ta rashin Ba ma kaga cuta ma ta ki warkewa.
Gara a dinga zuwa kemis gama gari. A rasa kanta.
Wani daga haka ma in ya sha ya fi ƙarfin jininsa, sai dai kawai a ga mutum Allah ya karɓi rayuwarsa.
Gaskiya ne. To Allah ya kawo mana ɗauki kuma.
Baffa Babba ya yi kira ga jama'a da su yi hankali da magungunan da suke sha da kuma wuraren da suke saya don gudun sayen irin waɗannan magunguna wanda wa'adinsu ya ƙare da ma jabu, wanda maimakon samun sauƙi zai haifar da ƙarin matsaloli da ma waɗansu cututtuka na daban.
Sai kuma wani da abu da ya faru a nan unguwar Kawo. Wasu 'yan daba ne haka, ko in ce 'yan cike ba guda
Lokacin na ke ba guda ɗaya bane.
Ba guda ɗaya bane kenan, ya karkata ɓangare biyu.
'Yan cikin unguwa ne yawa, sun yi taro haka na irin ɗaurin aure. To sun gama tattaunawa dai haka, sai rigima ta ɗan kaure musu, aka sace waya.
A wurin ɗaurin auren kenan?
A gurin, eh, ta irin ba gurin ɗaurin aure bane, sun ɗan yi taro dai za a yi biki, to irin su ɗan tattauna da junan abokanai. To sai aka ɗauke waya.
Sata kenan.
Yawwa, eh. Da aka ɗauke wayar, sai wani daga ciki sai ya ce yayin da za a yi, a yi caji. Shi a yi cajin wayar, yawwa, idan a bambance
Dan a bambance.
wa ya ɗauka.
wa ya ɗauki waya. Akwai wani yaro da aka zo kansa sai ce shi gaskiya ba za a caje shi ba.
To fa.
Saboda ya san bai aikata komai ba. Ko shi yau to shi kuma wancan sai ce waye ai tun da ka ce ba za a caje ka ba.
Yana da gaskiyarsa. Shi ne sai ya yi zargin sa.
Yawwa, tunanin da kowa zai maki
Yawwa, kowa
Tunanin da kowa
ce ba za a caje shi ba.
ma sai tun da ya ce ba za a caje shi ba, kin ga ai shi ya ɗauki waya kenan.
Haka ne. Na'am.
To haka dai suka yi, sai yayan yaron ya zo. Da ya zo sai yake gaya masa ai gashi gashi. Sai ya ja wancan gefe. Ina jan sa gefe, cikin ikon Allah dai ya suka yi wata magana suka yi, tunda su biyu ne babu wani a gurin. Kawai sai ya ɗauko ƙarfe sai ya daɓa masa.
Subhanallah.
Wallahi nan dai aka ci aka ɗauke shi dai. Taƙaice muku dai zance, wannan dai bawan Allah ne har lahira.
A ina kika je?
Rahotanni sun ce wannan al'amari ya faru ne bayan da aka mota
A nan abin ya faru.
Gaskiya akwai kisa da yawa da suke faruwa a unguwar
domin murnar bikin aure. A nan kuma aka nemi wata waya aka rasa, lamarin da ya sanya aka
Gaskiya akwai matsala. Kin ga wannan gurɓacewar a me ake kira society, kin ga babu babu irin kula da iyaye na sanya ido.
Wani da lamarin ya faru akan idonsa ya shaida wa Inda Ranka cewar bayan fara wannan caje ne sai aka zo kan wani matashi mai suna Hassan Abdullahi, wanda ya ƙi amincewa a caje shi.
Kin gane? In irin wannan yana yawan faruwa a unguwa ki la'akari.
Sani da Abba
Yawwa, akwai tsagera da yawa.
Ɓangaren shaye-shaye haka ko harkar daba.
Bayan wannan saɓani ne kuma sai daga baya ɗan uwan matashin wanda ya ƙi amincewa a caje shi mai suna Usman Abdullahi, wanda ake yi wa laƙabi da
Ka san kuma Aris, shaye-shayen ne fa yake assasa wannan ita daba. In ba ka shan komai, me zai sa ka zo ka?
Dama shaye-shaye ko kuma rashin abin yi.
Yana Gefe ke
Za ki ga mutane da yawa a unguwa
Kin ga kamar lokacin da kika kawo na farko, wannan daƙile wannan kayan miyagun shi ma kin ga zai ƙara rage irin faruwar a ko wancan lamari a nan gaba.
Da sa ido hukumomi.
Tunda wasu magungunan kinga idan sun sha su ne suke bugar da su.
Gaskiya suna ƙoƙari Su ne suke bugar da su.
Kuma kinga duk yawanci
Haka ne, su zo su yi abin da
Su suna abubuwan da bai kamata ba.
ɗin da suka lalace za ki ga an zo ana ta abubuwa dai.
Haka ne.
To gwamnati dai tana iya ƙoƙarin ta.
A gwamnati tana iya ƙoƙarinta, kuma hukumomi ma suna yi.
Amma kuma ya kamata iyaye su zage dantse saboda su kula da tarbiyyar yaran su, especially ma irin kin ga abokai.
Kuma mu sake zage
Aboki yakan lalata aboki.
A da wuri ma ba wanda ya sauran tasiri akan aboki ma irin abokin, tabbas.
Ai kin san yanzu ne ka haifi ɗa ne baka haifi Kin san mu 'ya'yan yanzu gaskiya ba wai kamar iyayenmu na da ba.
Haka ne.
Yadda suke biyayya ga iyayensu, mu gaskiya a yanzu dai gaskiya abin ya ɗan yi rauni.
Sai dai a kwatanta.
Saboda zamani ya riga da ya sauya.
Haka ne wallahi.
Sai dai kawai muna kwatantawa.
Haka ne. To ai ya kamata a ruɓanya kwatantawa saboda a zauna lafiya. Kin ga irin wannan yana faruwa tun bai zo gidanka ba, in dai har a unguwan kake, kin ga ai zai zo ya dame ka abu.
Nan gaba sai ya dawo
In aka ce naka ya kashe ko an kashe naka, ai duk baka da kwanciyar hankali.
Na kake da kwanciyar
Kuma kin ga shi wanda ya kisan, cikin ikon Allah sai ya gudu. Har yanzu dai hukumar 'yan sanda dai duk da dai mun zanta, har yanzu dai ba mu samu dai mun zanta da
Sai ya gudu. Eh, shi wakilansa sun samu.
Ya Abdullahi Haruna Kiyawa.
Na'am.
Inda ba mu ji ta bakinsa ba. Har yanzu dai an kama shi ba a kama shi ba, ba mu sani ba.
Bincike za ku ci gaba da yi.
Yawwa, za mu ci gaba da
Shi kuma iyayen wanda aka kashe kenan su kuma fa ya
Shi ne iyayen wanda aka kashe su ya suka da su?
Suna nan su ma suna ta ƙoƙarin gwamnati ta bi musu haƙƙinsu. Dan kin ga gaskiya irin
Kun same su kuma
To ɓangaren Na'am.
mun same su, mun tattauna da su, mun tattauna da mahaifin yaron. Baba, za mu so mu ji sunanka.
Ni ne suna Aminu Ahmed.
Na'am, to baba, ya alaƙarka take tsakaninka da wannan mamaci?
Wannan yaro na ne.
Na'am, to lokacin da aka zo aka gaya maka Allah ya masa rasuwa, ya ka ji?
To gaskiya ba na ji raina ya riga ya ɓaci saboda ina da hawan jini. Lokacin da aka gaya min, ina wajen abokanai na, yaro na, babban yaro na ya kira ni cewa in zo da wuri, an saka yaro na wuka. Na to shikenan.
Da ƙaninsa. Za mu so mu ji sunanka.
Salamu alaikum, suna na Hassan Aminu Kawo nan majalisa.
To Malam Hassan, ya alaƙa ku take da wannan mamaci?
Yayana ne, shi nake bi.
Kana gurin lokacin da abin ya faru?
A tabbas gaskiya dai bana gurin, saboda lokacin na baro gurin bayan an ɗaura aure mun ɗan taho haka ni da abokanai na. To kuma bayan na dawo gida haka, na ɗan ci abincin rana ma haka, sai ga wani abokina nan da gudu ya zo yake faɗa min cewa ga can ana hayaniya, an buga wa ɗan uwana wuƙa a cikinsa, mu je mu agaza mai. Sai muka yi sauri muka garzaya zuwa gurin. Muna zuwa kuma na same su a cikin jini da dai da ragowar mutane haka wayanda suke gurin haka, wayanda suka so su taimaka mai haka. To amma kuma ni ina zuwa, har ga Allah muka yi sauri muka ɗauke shi, ya muka miƙa sa nan Hotoron Division, suka ba mu ma'aikata, ya muka yi asibiti direct. To kafin ma mu je asibiti rai da ya halinsa, amma muka ce to bari dai mu ƙarasa saboda a yi bincike akan hakan.
Sanda ka ɗauke shi da ransa?
Eh, lokacin gaskiya dai numfashinsa yana ɗan numfasawa kaɗan kaɗan haka. To da muka je asibiti ana ɗan yin test, ana gwaggwada haka, rai ya halinsa, suka ce mana Allah ya karɓi kayansa. Sannan muka juyo muka dawo nan Hotoron Division, sannan suka ɗan ɗau hoton gawa, suka ɗan yi bincike dai haka, suka ɗan tattambaye mu, muka ba su duka abin da yake a ƙasa haka.
To mun gode, Allah ya ji kansa.
Amin amin.
Da kuma yayansa.
Sunana Abdullahi Aminu.
To a matsayinka na ɗan uwa ga wannan mamaci, shin lokacin da abin ya faru kana gurin?
Gaskiya ba na gurin, amma ban yi nisa da gurin ba. Na mun dai ji ana hayaniya kawai, sai aka kira ni a waya aka ce min ai dan uwana aka caka wuƙa.
Lokacin da kuka je kun samu wanda ya caka masa?
Da muka zo ba mu tarar ma da gawar ba, ba mu tarar da shi mamacin a kwance da jinin tun da lokacin bai rasu ba. Sai aka ce mana an ɗauke shi an taho gida da shi. Da muka zo gida sai aka ce ba gida aka zo da shi ba, su ma ba su san da labarin.
Har yanzu an samu wanda ya caka mai ɗin?
A har yanzu ba a same shi ba. 'Yan sanda dai sun ce mana suna bincike akan wanda ya kisan da kuma wanda suke da hannu gaba ɗaya a lamarin.
To Allah ya ji kansa.
Amin amin.
To shi kuma ɓangaren wanda ya yi kisan kuma fa an ji wani?
Kuma shaidun gani da Ɓangaren wanda suka yi. To mahaifiyarsa da yayan su dai ba su ce komai ba.
Oh, ba su yi magana ba?
Eh, ba su yi magana ba gaskiya.
Kin ga
To kin gani abin sai dai a ce kawai Allah ya kiyaye gaba.
Allah ya kiyaye gaskiya.
Ya ta'azzara.
Gaskiya abin ya ta'azzara, dan abu ya kai da kisan kai, to yan unguwa ma kansu ba su da kwanciyar hankali.
A ba kwanciyar hankali to kowa yana fargabar ɗana ya fita, ina ya
Saboda To kowa yana Kamar ma abin da kika ga ya ai ba wani abu ne mai zafi da zai haɗa har a kai ga an yi
Ɗaurin aure ma fa aka ce.
Ni dai cewa ni dai dama ina ga wasu na da wata gaba tsakanin
Ɗaurin aure harkar ta farin ciki. Yawwa, dama magana akwai rigima tsakanin
To ina ga kuma ina ga kuma an zo an yi abin da shi kuma yana da hayaniya sosai a ciki, me yake tunanin zai faru?
Gaskiya kam.
To gaskiya irin wannan gaskiya ya kamata iyayen dai, zan ƙara maimaita, su sanya ido, su ƙara jajircewa. Duk da dai zamani ya canza, amma su ma suna da muhimmiyar rawar da za su taka wajen ganin an gyara.
Iyaye suna ƙoƙari
Tabbas suna da rawar da za su taka, amma mu
Suna ƙoƙari sosai.
Amma mu kanmu mu ne ya kamata mu ma mu jajirce
Mu ma sai yawwa, mu ma sai mun jajirce saboda abubuwan da suke faruwa gaba ɗaya.
Yawwa. Kamar yanzu kana da abokai ko aboki ya zo ya ma da irin sabanin yadda aka yi ma tarbiyya a gidanku, za ka iya rejecting, ka nuna mai cewar kai fa ba haka kake ba.
Matasa ne suke abubuwan nan.
In ba haka ba, irin ba su kofan da ake hare Wallahi ba su kofan da ake shi yake jawo ka ga mutum irin ka ba shi ƙofa kun yi abota, yanzu zai dinga bujuro ma da wani halaye wanda kai ba Yawwa.
Yana da wahala kuma. Yawwa, wanda kai baka san su ba, baka kuma taso da irin halayen ba.
To ya kamata ka san waye mutum kafin kai abota da shi.
Gaskiya, saboda aboki yana da matuƙar sosai
Tasiri a rayuwar mutum gaskiya.
Yana da shi.
To shi yasa gwanda mu dinga dubayya da irin waɗanda za mu dinga mu'amala ta abokantaka da su, musamman ma a irin wannan yanayi da muke
A irin wannan zamani da Haka ne wallahi.
Kuma kin san wani abu da yake ban mamaki? Idan abu ya faru a guri, kamar akwai mutum 10 a guri. To idan ka zo irin zaka tattauna da su, sai ka nemi mutum ɗaya ma ka rasa wanda za ku samu ku ɗan tattauna a matsayin su na shaidun gani da ido.
To saboda me
Yake saboda
Ni abu yawwa.
Oke, wani yana tsoron idan ya je shaida me zai faru da shi.
Yawwa, yana tsoron idan ya je ya faɗa, eh, me zai je ya dawo.
To kin ga irin wannan ne zai nuna miki unguwar cewar akwai damuwa, yawwa, babu haɗin
Babu
Akwai matsaloli a cikin ta tabbas.
Akwai matsaloli
Tunda har kana tsoron ka je gurin
Kin ga kuwa
Idan abu ya faru, kuna gurin ku tsaya ku ba da shaida tsakanin ku da Allah.
hukuma ka je kai magana akai. Yawwa.
Yawwa, saboda Idan
Wanda ranar gobe kiyama ma idan an tsaida ku.
Allah ya tsare
kuma aka tsaya aka yi wa mutum hukunci yadda 'yan unguwar za su ɗau izina ga masu irin wannan tanadin ko abu da suke so su yi, za su ɗauki darasi.
ɗauki darasi a kiyaye.
To amma babu haɗin kan 'yan unguwa, abu ya faru da wancan, ka je ka zille ba za ka ba da shaida ba. Idan kuma ba fata ake bai zo kanka ka rasa wanda zai ba to To abin da kai shi za a maka.
Ya zo kanka sai wancan karan ba kai komai ba. Wannan
To ya kamata 'yan unguwa ma su dinga ba da haɗin kai wajen ganin an tabbatar da gaskiya, saboda waɗanda suke so su irin abun a nan gaba sai su kiyaye in sun ga hukuncin da ya biyo baya irin abin da ya faru.
Sai su kiyaye, tabbas. Wannan haka ne wallahi.
Mu dai muna nan za mu ci gaba da bibiyar lamarin.
To wannan tsokaci na kuma ji daɗin sa sosai wallahi.
Idan Allah ya sa ya zo
Allah ya saka da alkhairi.
'Yan sanda kan wannan batu.
Sannan yana da kyau mu ci gaba da bibiya.
Don ganin yaya mutane suke ganin wannan shirye-shirye namu da muke kawo muku.
Haka ne.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Madalla.
Ta masu kallon mu duka duka a nan wannan shiri namu na labaran mako ya zo ƙarshe. Kada ku manta, suna na Haris Muhammad Abubakar tare da
Hajara Suleiman.
Da kuma
Hajara Nasir Adam.
Ku ci gaba da kallon tashar Arewa Royal Star TV. Mun gode.